Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
An gama gididdiga. Yanzu yau kai a Najeriya, ko in ce ma a garin Kano, me zaka je ka faɗawa wani talaka ka ce masa wai ya zaɓi jam'iyyar APC?
Ya ga ina ne ya yi masa aiki 100% ya kammala, ina ne kuma ya ɗauko aiki bai kammala ba lokaci ya cin masa.
Barno lokacin da zai gama gwamna a Borno kuka suka dinga ina ma a ce harkar tsarin gwamna ana shekara 20.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta gano cewa yanzu haka wasu daga cikin 'yan siyasa na hada-hadar siyan ƙuri'u domin yin arin gizo ko ma dai kawo cikas a babban zaɓen 2023. Kwamishinan hukumar mai kula da jihohin Nasarawa, Kaduna da jihar Filato har ma da babban birnin tarayya Abuja, Muhammad Haruna, ya ce sun gano hakan ne yayin fara bayar da katin zaɓen a jiya Litinin, inda ya ce yanzu haka hukumar ta kama mutane biyu a jihohin Sokoto da nan jihar Kano da katinan zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. Wala Allah kuma irin hakan ce ta sanya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke faɗin kada wani ya yi wasa da katin zaɓen nasa, domin da shi ne kaɗai zai iya kawo ci gaba a wannan ƙasa. Yayin jawabin da ya gabatar a jihar Kaduna lokacin da jam'iyyar ta APC ta fara gudanar da yaƙin neman zaɓen ta a yankin arewa maso yamma, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce idan har laya ta yi kyan rufi, 'yan Najeriya ba za su yi nadamar zaɓarsa ba.
Give you his mercies, you will never regret it.
Jagaban ya ce idan har jam'iyyar APC ta sake samun nasara, to fa ba za a taɓa yin da na sani ba, to amma hakan ba zai taɓa samuwa ba har sai an tabbatar da mallakar katin zaɓe, a don haka kar wanda ya yi wasa da katin nasa, idan baka karɓa ba to ya zama wajibi ka je ka karɓa, domin kuwa sama wa matasa ayyuka na wannan gwamnati wajen yin duk mai yiwuwa na kai matasan gagarin muna fata, kuma za mu ƙirƙiri ayyuka daban-daban tare da inganta ɓangaren noma da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa.
We will dwell on agriculture that will make you a better person.
Ɗan takarar shugaban ƙasa kenan na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ko da dai gabanin jin ko me 'yan jam'iyyar ta APC za su ce, bari mu fara leƙawa jam'iyyar PDP, inda Honorable Kabiru Alfa yake cewa gyaruwar Najeriya za ta tabbata ne kaɗai a hannun jam'iyyar PDP ƙarƙashin ɗan takararta Alhaji Atiku Abubakar.
Kaga ta tabbata yau Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shine zai ci zaɓe a Najeriya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wata ƙididdiga ko fitar ko tabbatar da haka?
Ƙididdiga ta wuce ka an gama ƙididdiga. Yanzu yau kai a Najeriya, ko in ce ma a garin Kano, me zaka je ka faɗawa wani talaka ka ce masa wai ya zaɓi jam'iyyar APC?
Amma ga misali, ku da me za ku tallata ɗan takarar naku?
A ga abin da muke tallata ga komanda na Habu ba, komanda na Habu da yaya yake tallata ɗan takararsa Alhaji Hakibu na Bayye sai mai tawakkali ɗan Sani, yana tiritiri da jama'a matasa maza ba ga a fage ba, kowa cewa yake ɗan majalisar jiha, ba ma a magana wata APC.
Ga misali, wani abu da ya lokacin da ya riƙe lamba biyu a ƙasar nan, me yayi wanda za a iya tallatawa da shi?
Alhamdulillah, lokacin da ya riƙe lamba biyu a ƙasar nan, nawa ce shinkafa, nawa ce masara, yaya kayan masarufi yake, nawa ne fetur ɗin mu a lokacin Atiku yana mataimaki, yau kuma nawa ne? Baba ce mana ya fa idan aka saida ɗan Najeriya fetur akan ₦50 an cuce shi. Baba ya hau jirgi yana kuka, yau ga mun shigo tunƙul uwar daka, talaka ya gane a jikin shi.
Amma fa zargi ake fa jam'iyyar ku ce fa duk ta dagula wannan lissafin, yanzu su kuma suka zo suka tarar da abin ya taɓarɓare, ba kuma su wannan uzurin ba.
To shi da abin da ake yin zargi kuma sai zahiri ya zo aje zargi ake, sai a ɗauki zahiri. Duk wani abu da jam'iyyar PDP ta ɗauka sai wanda talaka ya ji daɗi, kaga ɗan siyasa a wahale yake, bai zaɓe a wahale, al'umma a wahale, 'yan kasuwa a wahale, masu kuɗi a wahale.
A wahale kake.
Da ni da kai in babu a wahale muke ba mun san me ake a cikin garin nan. Abba kai da jagora na hakika a Kano State Alhaji Kabiru Dan Kurna ya tabbata cewa su ne shugabanni masu ƙaunar PDP da kuma Dala.
Sai dai kuma Honorable Kabiru Alfagen na furta hakan ne a gabar da mabiya APC irin su dan na Audu gidan shanu ke cewa alamu sun gama nuna cewa jam'iyyar ta APC ce za ta kai labari a babban zaɓen 2023.
Jam'iyyar APC za mu samu nasara zaɓen da yake tunkaran mu na 2023, duba da yanayin yadda za Ka ɗauki 'yan takarkarinmu na shugaban ƙasa, yanzu ka ɗauki Bola Ahmadu Tinubu da shi da mataimakinsa Kashin Shatima. Waɗannan mutanen tsofaffin gwamnoni ne, sannan kuma gashi sun riƙe madafun gwamnati kala-kala, kaga suna da gogewa. Yanzu ka ɗauki Bola Ahmadu Tinubu, abubuwan da ya da a Lagos da lokacin da yake gwamna a Lagos, ya ɗauki waɗanda ba 'yan jihar Lagos ba ya yi musu appointment a cikin gwamnatinsa, sannan ya mai da su jihohinsu, ya kafa su, waɗansu sun zama gwamnoni, waɗansu sun zama sanatoci. Yanzu ka ɗauki Kashin Shatima, lokacin da ya gwamna a Borno ya taimaki al'ummar Borno, 'yan Borno sun yi alfahari da shi. 'Yan Borno lokacin da zai gama gwamna a Borno kuka suka dinga ina ma a ce harkar tsarin gwamna ana shekara 20, domin Ahmadu Bola Tinubu ɗan demokuraɗiyya ne. In ka ɗauki Kashin Shatima ya taimaki al'umma, kaga duk jam'iyyun nan ba waɗanda suka tsaida nagartattun mutane hazikai wanda an tabbatar da cewar za su iya, za su tuttuɓa ƙasa Najeriya, za a ba da gudunmuwa duk wasu abubuwa da ka sani a ƙasa Najeriya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmadu Tinubu da shi da Kashin Shatima za mu samu nasara. Jam'iyyar APC da 'yan ƙasa Najeriya za su yi alfahari insha Allah.
Batu ake na Najeriya.
Abinda Najeriya take buƙata, tana neman mutane masu ilimi, tana neman mutane masu fikira, sannan tana neman mutane masu hangen nesa.
Dan na Audu gidan shanu kenan, wanda a jam'iyyar ta APC ƙungiyar ɗan sarki Media Forum an jiyo tana gudanar da wani taron motsa jam'iyya, kuma yayin wannan taro aka jiyo jagoran wannan ƙungiya ambasada Babangida Amanar ɗan sarki na wasu jawabai.
Duk wanda yake wannan guri ne albarka, shugaba, ina da kyakkyawan yaƙini cewa jam'iyyar APC yake, domin ya ɗauki kansa shi ma kamar jagora ne a cikin shugabancin jam'iyyar jihar Kano. Kuma kowane mutum da gani a nan shugaba, jam'iyyar APC yake yi daga ƙasa har sama, babu wancan wai ya ce yana kan katanga. Duk wanda yake gurin nan a cikin gida yake, da shi za a ranar barka barka, da shi za mu tara maka, karanta maka shi, mun kuma tara maka su domin su zo su kuma yi maka fatan alheri, su kuma jinjina maka da ciwon zaɓe da kai a jihar Kano. Wayannan mutane da ake gani shugabanni, kowanne a cikin su ya jajirce, ɗan sarki yake yi kawai, jam'iyyar yake yi kawai, kuma suna yin Tinubu, suna yin Gawuna, kuma za su zaɓi jam'iyya, sun yi alƙawari 100%.
Shugaban ƙungiyar ɗan sarki Media Forum kenan Honorable Babangida Amanar ɗan sarki, wanda kammala jawabin nasa ne kuma sai shugaban jam'iyyar ta APC na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Umar Yusuf Kashe Kwabo ya gabatar da nasa jawabin.
Zan ɗauki jawabin da sakataren wannan ƙungiya ya yi na manufofi da dalilin kafa wannan ƙungiya da kuma sanya mata suna Ɗan Sarki Media Forum. Wacce wannan ƙungiya ido ya gani, kunne ya ji, hannu ya taɓa ayyukan a matakin jihar Kano. Akwai ƙungiyoyi da dama wanda akwai su a takarda a rubuce, wasu ma an karanta su a kafafen yaɗa labarai, wasu an yi posting ɗinsu a Facebook da wasu, amma a aikata babu su. Amma wannan ƙungiya, duk mai bin shafi na social media ko ke sauraron rediyo ko ke bin titunan jihar Kano, musamman titunan ƙaramar hukumar Gwale da Kumbotso da Municipal, zai tabbatar da wannan ƙungiya akwai ta, domin zai ga banoninta, zai kuma ji ta a rediyo. Wannan dalilin ya sa ɗan sarki ya waya da kansa ya ce ko me nake na rubuce shi a wannan guri. To ina so in sanar da tarihin siyasar ɗan sarki a jihar Kano a matsayin shekara 25 zuwa 30. Idan za a rubuta littafi a yi babi bayan babi, ba zai rubutu ba sai an sa sunan Babangida a cikin matasa ɗan gwagwarmaya.
Shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Gwale kenan Honorable Umar Yusuf Kashe Kwabo. Daga yankin Warawa ma dai jam'iyyar ce ke ci gaba da samun magoya baya, musamman da a wannan rana muka jiyo wasu mabiya jam'iyyar NNPP sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin Kano, wato Honorable Labaran Abdul Madari, kamar yadda hakan ke fita ta bakin jagoran tafiyar Malam Sani Polisi.
Abubuwan da Labaran Abdul Madari yake yi wa al'ummar Warawa da al'ummar Madari gaba ɗaya. Mu 'yan jam'iyyar ANPP da muka ga cewar wannan tafiya wahala ce, kullum wani muke da yunwa, wani muke da ƙihirwa. Ana ɗauka alkawari ba a cika mana. Sai muka ga cewar ya dace mu zo mu goya wa ɗan gidanmu, yayanmu, kuma uba a gurin 'yan madarin mata. Muka tattaro, muka ce mun yi masa alkawari tagomashin alkhairin Da yake yi wa mutanen Madari. Mu ma da muka dawo daga wannan jam'iyya mun aje wannan hula muka ce mu goya masa baya abin da muke masa da na alkhairi a gurin zaɓe. To yanzu insha Allah mun ɗauki alƙawari za mu ninka masa 100%.
Kammala jawabin Sani Polisi ke da wuya sai aka ji Honorable Adanana Musa Ɗanlasan na nasa jawabin.
Allah ya raba ku da jam'iyya wacce za ta fi taro sai an yi karo. Allah ya raba ku da jam'iyya wacce in za a yi taro a dafa wake da shinkafa in baka ba da kuɗi ba ba ka zauna a kujera ba. Allah ya raba ku da jam'iyya wacce idan za a je guri sai an ce nawa za ka bayar sannan za ka hau mota. Allah ya raba ku da jam'iyya idan za ta yi taro sai ta a ba da wakilci ba kuɗin da za a ɗau mota. Jama'a, muna godiya da wannan dawowa da kuka jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ita ce jam'iyya ta gaske wacce babu yaudara a cikin abubuwan da aka yi. Da abubuwan da aka shirya aka faɗe su wa'anda shugabannin nan suka yi aiki da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da mai girma gwamnan jihar Kano, kowa ya ga iya ƙoƙarin da aka yi. Kowa ya ga abin da aka yi a mazaɓu na aikace-aikace ba dare ba rana, kowa ya ga abin da aka yi. Kuma abin alfahari ne ka buɗe rediyo ka ji a jihar Kano mu ma wani ɓangare ne a ƙaramar hukumar Warawa sai an faɗe mu. Sai an tahi majalisar jiha an ce majority leader ƙaramar hukumar Warawa, wannan abin alfahari ne a gurin duk ɗan Warawa.
Honorable Adanani Musa Ɗanlasan kenan daga APC ƙaramar hukumar Warawa. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da ke ci gaba da rikicin siyasa. Amma gabanin nan bari mu ɗauke kalaman Lawan Na'ama Gyaranya da ke cewa ya gano gwamnatin Kano ta ajiye ƙwarya a gurbinta, musamman a ma'aikatar sufuri da gidaje.
Ka ajiye ƙwarya a gurbinta, ka ajiye jajirtaccen ɗan siyasa Sale Kausani, kwamishinan ma'aikatar sufuri da gidaje. Wannan mutum ɗan halal ne, shi ice mu tallata garo gawo da kowanne sako, ice mu yaba wa shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, irin su a ruwa PRO jam'iyya, irin su Malam Garba kwamishinan yaɗa labarai, darakta kamfe na Nasiru Yusuf Gawuna. Saboda haka wannan mai girma gwamna ka ajiye ƙwarya a gurbinta, Sale Kausani ya cancanta. Saboda haka shi ice mu tallata garo Gawuna kowanne lungu. Irin waɗannan kwamishinoni irin su ake so. Wannan Sale Kausani ya riƙe amanan mai girma gwamna. Saboda haka shi izinin da ibamu ice mu garo Gawuna kuma mu shiga kowanne lungu mu tallata jam'iyyar APC. Saboda haka Sale Kausani, mun ɗau umarninka, mun ɗau tallan garo Gawuna, no going back. Saboda haka kace a yaba mai girma Kwamaran Muhammad Garba, a yaba shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, irin su PR jam'iyya Ahmad Arwa. Saboda haka yadda kuka riƙe amanar mai girma gwamna, Allah ya saka muku da alhairi. Kwamishinoni, ku koyi da Sale Kausani, kullun yini yake jibinta al'amuran al'umma, jibinta aikin ofis da aikin jama'a.
Sai dai kuma Lawan Na'aman na furta hakan ne a gabar da muka jo Halliru Man Sharaɗa na martani ga Honorable Shehu Isa Direba bisa ƙalubalantar gwaninsa Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Shehu Isa Direba, wannan ƙalubalantar Sha'aban da kake yi, saƙon da ka zo da shi mun karɓa a matsayinka na ɗan aiki, domin mun tabbatar da cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ba saƙonka ba ne, zargin da muke yi Wazirin Gaya ne ya turo ka sakataren gwamnati. To ina so in tabbatar maka Shehu, ka sani cewa billahi lazi duk wanda ya ce wutar kara ta kwana to shine ya kwana bai bacci ba. Domin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da kake waɗannan maganganun, ai Sha'aban yana harkar canji sama da shekara 16, ɗan canji ne, international business ma yake yi. Saboda haka ai ba irin ku ba ne wanda kai aka zo da kai, Wazirin Gaya zo da kai cikin tsarin gwamnatin nan, wanda shi kansa Wazirin Gayan nan baya cin zaɓe kuma baya tsayawa a ci zaɓe, domin sanda muka zaɓi baba shi yana ina, yana can nasa guri, amma saboda alaƙa ta zaman aji ta sa aka ɗauko shi aka bashi wannan kujera ta sakataren gwamnati. Kuma ina so in tabbatar maka ai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya fi ƙarfin wani mutum ya zo ya tuhumce shi, domin ka je ka tambayi mai gidan mai gidanka. Da Sha'aban yana da wata lam'a, duk Najeriya, duk jihar Kano babu wanda yake nuna ƙiyayyarsa a siyasance sama da baba. Da a ce Sha'aban yana da wata lam'a ko akwai wani zargi da za a iya masa na waɗansu kuɗaɗe, da shi ne zai fara zargin sa.
Halliru Man Sharaɗa kenan daga jam'iyyar ADP. Daga jam'iyyar NNPP kuwa Sabo Abdullahi Wudil ne ya shigo da tallata ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Lillahi wa rasulihi, wannan ƙungiya aikace aikacenta kasancewa ta daɗe da kafuwa, to aikace aikacen bai yiwo tashin goron zabi ba sai da Allah ya kawo wannan bawan Allah ya shigo wannan harka ta Kwankwasiya. Muka zauna a ƙungiyar nan muka ga ba mu da wani gwani wadda za mu dafa baya a wannan tafiya.
Tafiya ta Kano ta Kudu a sanata fiye da Kawu. Domin me? Domin yana da record, track record da ake faɗa da Bature yake faɗa, da ba za mu iya kauce masa ba. Wannan ƙungiya a faɗin ƙaramar hukumar Wudil gaba ɗayanta da ma makota ta shiga ta fita gida gida, lungu lungu, tana tallan Kawu Sumaila, maza da mata, matasa musamman da mata, da irin abubuwan da suke yi. Idan ka je cikin garin Wudil misali, unguwa unguwa, muna da unguwanni sama da 29 zuwa 35, babu inda wannan ƙungiya bata shiga gida gida ta tallan Kawu ba. Kuma abun mamaki, wani gidan kana shiga sai fassa Kawu. Abun mamaki, da mun tambaya sai ce ai da mun su wallahi shi suke yi. Saboda haka yanzu da Allah ya kawo muka zo muka zauna muka ga menene ci gaban da muka samu a ƙungiyar nan, sai muka ga cewa ai ikon Allah ya sa Kawu zuma ne, ba sai ka tsaya kana yawon tallansa ba, kowa ya karɓe shi a Wudil. Muna da ward guda 10 a Wudil, babu inda ba mu jefa wannan ƙungiya ta je ta yi tallan Kawu ba. Gida gida mun yi kwamitoci, kuma Allah ikonsa sai aka yi sa'a ni kwamiti member ne na mobilization na local government din gaba ɗaya na NNPP.
Sabo Abdullahi Wudil kenan daga NNPP Kano ta Kudu, shi ma dai Nazifi Bike gidan kuɗi shigowa ya da fayyace nagartar nasu gwanin, wato ɗan takarar sanatan tsakiyar Kano, Honorable Rufa'i Sani Hanga.
Wanda kuma yana daga cikin mutane biyar ginshiƙai da suka tsuguna suka haifi jam'iyyar NNPP a faɗin tarayyar Najeriya. Magana nake na mai girma sanatan Kano Central, da izinin Allah, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Tun lokacin da aka tabbatar da shi a matsayin ɗan takara a wannan jam'iyya tamu ta NNPP, babban abin da ya fara tunani shine dama ya taɓa yin sanatan nan, yasa a karkaɗe masa fayil ɗinsa na wancan lokacin da ya mulki a baya. Ya ga ina ne ya yi masa aiki 100% ya kammala, ina ne kuma ya ɗauko aiki bai kammala ba lokaci ya cin masa, ya saka kwamitoci, ya zuba daraktoci a bincika masa ɓangaren matsalolin da ya shafi 'yan kasuwa, a bincika masa matsalolin da ya shafi ma'aikatan gwamnati, a bincika masa matsalolin da ya shafi ci gaban unguwanni da ƙananan hukumomi. Idan al'ummar Kano Central suka sahale masa a wannan jam'iyya ta mai kayan daɗi, da shi da mai girma jagora Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, shi kuma ya zama sanata a Kano Central. A jira majalisar nan da aikin al'ummar jihar Kano niki-niki, ta inda ma ba zai samu damar sararawa ba. Babban abin da zai shine ya kawo al'umma ci gaba a wannan Kano Central kamar inda dama yayi.
Zaka iya faɗa mai sauraro ga da inda da inda ya aiki?
Duk mutumin da bai san irin ayyukan da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hangaye ba, ya tafi kasuwar Farm Center ya tambaya, ya je Ungwaggwa ya tambaya.
Nazifi Bike gidan kuɗi kenan daga jam'iyyar NNPP. Kuma da yake batu ake na tallata nagarta daga yankin arewacin Kano kuwa, shugaban ƙungiyar an kiyaye gida, wato Honorable Kabiru Bagudu Bichi ne ke cewa sun ci gashin wakilcin Sanata Barau Jibrin babu hayaki.
Local government 13, mazaɓu 141, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Bichi, yadda suka yi tsayuwar alifin, suka yadda da aikace-aikacen mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, suka gamsu cewa ranar zaɓe za su saka alkhairi da alkhairi, duba da yadda aka yi masa aikin alkhairi wanda a tarihin Bichi ba a taɓa samun sanata da ya shigo ƙaramar hukuma ya irin wannan aikin alkhairi da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. A ƙaramar hukumar Bichi, al'ummar ƙaramar hukumar Bichi sun yadda ba za su yi ɗan taka kara na jam'iyya mai alaman kayan gwari ba, duba da yadda ya samu dama bai yi komai ba, bai taimaki matasa ba, bai ɗauki aiki ba, bai gina wani abin da al'ummar ƙaramar hukumar Bichi za su amfana ba, bai gina wani abu a lokal government 13, balantana mazaɓu 140 da ke Kano ta Arewa, ballantana jihar Kano ko arewacin Najeriya ba. Shi yasa ma ya koro waɗannan mutanen wanda suke undergoing din waɗannan program ɗin a different university a ƙasashen nan da ƙasar Najeriya. Shi yasa ƴan Bichi suka ce ba za su yi gida ba, sun isi gida su Kano ta Arewa sai Maliya. Duba da Maliya yayi aikin alkhairi, yayi titina, ya ɗaga likafar FCE Bichi ta zama university, yayi katafaren faɗa a gidan mai martaba sarkin Bichi, ya gina katafaren masallaci, ya ba limamai, ya ba ɗan mai kira da ɗan mai yalo.
Kabiru Bagudu Bichi kenan ɗan jam'iyyar APC. Muleka ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da Awwalu Bala Makwarari ke yin wani albishir ga ahalinsa ƙarƙashin jagorancin Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
Ciyaman ɗin Kumbotso Hassan Garban ƙauye zai kuma yin abin da isa ba na alkhairi. An yi empowerment karo na ɗaya, an yi karo na biyu, an yi karo na uku. Gashi yanzu 15 ga watan nan za a kuma wani gagarumin empowerment kamar yadda ya saba a baya. Kuma empowerment ɗin nan za a yi shi a ƙarƙashin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, da mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma komanda a gida, komanda a daji, komanda a kwatu, shine Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. To ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, tanka zai raba motoci, zai raba babura, tanka zai yi abubuwa na alkhairi, za a motsa Kumbotso, za a taimaki mata, za a taimaki matasa. To muna gode wa Allah, muna gode wa Honorable Hassan Garban Kauye Farawa, kullun kishinsa na ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ne.
Wani sai ce Awal Bala, kai ba mai magana da yawun wannan shugaban karamar hukuma ba, amma ka zo kana ta maganganu wanda watakila ba su kai ga tabbatuwa ba.
To yanzu da duk maganganun da nake yi a tanka ka taɓa min tambaya ni mai magana da yawunsa ne sai da kaga tanka za ta fashe. Ai mu kullun alkhairi muke faɗa. Kuma godiya ta musamman da sakatare na local gamman Yahaya Bala Talawa da shawarwarin ku da ƙoƙarin ku wani alheri yake tabbata. Kuma godiya ta musamman ga shugaban kwamiti na karɓar jam'iyyu su dawo APC. Jam'iyyu ne ga su barkate, musamman jam'iyyar NPP Kwankwasiya a ƙarƙashin Alhaji Nura Yusuf Mai Bulo za a karɓi ɗumbin 'yan Kwankwasiya ranar da tanka zai wannan empowerment.
Sai dai kuma Awwal Bala makwararin na faɗin hakan ne daidai lokacin da shi kuwa Suleiman Sa'ad ke cewa jam'iyyar NNPP ta kammala duk wani shiri na batun cin zaɓe a ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Ƙurunƙus gaba ɗaya mutanen Bichi da kewaye Alhaji Biliya Ori ya gama karɓe su, kowa ya zama ɗan NNPP Kwankwasiya. Abubuwan da Alhaji Ori yake yi a Bichi da adalcinsa da kuma irin tiritirin da yake da 'yan jam'iyya da kuma irin taimakonsa da kuma cikakken jagoranci, shi yasa duk gaba ɗaya Alhaji Ori Beci ya karɓe kowa a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Me misalan wannan abubuwa da ka fara? To da mai sauraro zai iya yarda da kai inda ka bashi hujja.
To Alhaji Ori je kowa ya san mutumin kirki ne. Ni babu wani abu da zan iya cewa akan Alhaji Ori, duk wanda ya ji wannan rikodin ba zai ma Musa ba, ya san haka ne akan wannan abin da na faɗa akan Alhaji Ori.
Kana ina jam'iyyar APC take magana ta shafe ita kanta Kumbotsan ma ba ma iya ita bai ci ba.
To wannan ba za ka hana mutum faɗan albarkacin bakinsa ba. Shi yasa nake so ne amfani da wannan dama in yi wa uwar jam'iyyar NNPP godiya da irin abubuwan da ta ba Alhaji Ori, saboda ta ga irin tiritirin da yake da 'yan jam'iyya, shi yasa ta ɗauko shi ta ba shi ɗan kwamitin neman zaɓen jam'iyyar NNPP na jihar Kano gaba. Wannan ya tabbatar cewar NNPP da shugabancin jam'iyyar NNPP a jihar Kano ya ga irin gudunmuwa da Ori yake bayarwa a jam'iyyar NNPP a Beci da mazaɓar gurin gaya da Kano State gaba ɗaya.
Suleiman Sa'ad kenan daga jam'iyyar NNPP. NNPP da Haruna ɗan baban nan Kibiya ya shigo da ya bawa wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyukan da yake aiwatarwa a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Na yi wa Kabiru Alaska godiya da irin tagomashin da ya kawo mana ƙaramar hukumar Kibiya. Alhamdulillahi, ya kawo mana classroom Kibiya, Rano, Bunkure, kuma a yanzu haka 'yan kwangila sun zo, aiki ya kan kama, ana ta faman aiki babu ji babu gani. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan classroom da ya kawo na kwamfuta akalla ba a ƙasar ba yana ɗauke da AC wajen guda 10 da inji babba ne ba da wuta a wannan classroom da ya kawo mana.
Wataƙila al'ummar yankunan sai su ce kuma ina batun gabatar da ƙudiri misali wanda zai ciyar da ƙasa gaba.
Kabir Alaska tun ina wannan jiha ta mu yana speaker yake gabatar da ƙudiri da ije majalisar tarayya, har da muka yi majalisar tarayya na baya babu dan majalisar da yake kai ƙudiri i miƙe kai ƙudiri i jawo aiki na alkhairi kamar Kabir Alaska. Dan haka ba za mu gaji da bayyana abubuwan da yake na alkhairi ba, sakamakon dama irin wannan wakilcin muka tura shi, kuma irin wannan jagorancin muke so, kuma yayi mana mun gani. Saboda haka da wannan nake masa ban gajiya da irin zuwa da yi ƙaramar hukumar Kibiya da Rano ya gaishe gaishe da ta'aziyya da duba marasa lafiya, da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga jam'iyyar NPP a dai yankin Kano ta Kudin. Bari mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, ƙaramar hukumar da muka jo ɗan majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma wato Honorable Muhammad Obami Shanu na sanya wata gasa ga ahalin ƙwallon ƙafa na wannan yanki. Kuma yayin buɗe wancan wasa an jiyo Honorable Abdurrauf Umar na Dabo, shugaban ƙaramar hukumar ta Bunkure, na wasu jawabai.
Yau Allah ya kawo rana wacce za mu buɗe wasan cin kofin mai shanu wanda ɗan majalisar mu na jiha ya sa don ƙara zaburar da matasa akan harkar ƙwallon ƙafa. Wannan ba shi ne na farko ba, dama a baya ya sa mana, kuma yanzu ga ya sake sa wani. Muna fata Allah Ubangiji ya sa ina ka fara wannan wasa lafiya, Allah ya sa gama lafiya. Matasa ku yi amfani da wannan dama ya riƙa motsa jiki, kuma ya kasance cewar ana guda dukkan abubuwa wa'anda yake marasa daɗi da kuma wa'anda ba tarbiyya. Saboda haka muna da muku albishir cewar ku abokanan tafiya ne, ku ne ruhin tafiyar tamu. Sannan duk yadda za mu yi mu taimaka muku na harkar wato ƙwallon ƙafa na za mu yi cikin yardar Allah.
Kammala jawabin Honorable Abdurrauf Umar na Daba ke da wuya, sai shi ma Isa Muhammad Barkun guda cikin jagororin wannan wasa ya nasa jawabin.
Muna fata mu ne wanda za mu samu nasara, ko mu ne wanda za mu fara open match insha Allah. Muna fata Allah ya sa wannan wasa da za yi a yi lafiya tashi lafiya. Kuma wannan wanne ya sa ƙofar dan majalisa mai ci yanzu kenan mai shanu, mu ne masa fatan alkhairi, da shi kansa wanda yake jiran gado wata ɗan takara Oba Muhammad shi muna masa fatan alkhairi. Allah ya sa wannan zaɓe da za ya samu nasara ya kai gaci. Kuma mu ma wannan team namu Allah ya sa mu samu nasara, mu samu dukkan wani abu da ake samu na so a yi wasa lafiya tashi lafiya. Sannan kuma muna ƙara godiya a bisa wannan kofi da isa, kuma akwai gwaggwaɓar kyauta da za a yi a wannan kofin da aka sa. Na farko akwai wanda ya zo na ɗaya za a bai sa, na biyu za a bai 150,000, na uku za a bai 100,000. Muna fata mu ne za mu zama na ɗaya akan wannan kofi da za a sa. Sannan kuma kowanne ya buga wannan sa ba zai tafi a banza ba, za a bai kyauta mai gwaɓi. Sannan kuma da mu dan majalisa mai ci yanzu kenan mai shanu, wani rubin shanu ya taɓa sa irin wannan kofi kuma an ɗauka. To muna alfahari in Allah ya da wannan karan za mu samu.
Isa Muhammad Barkun kenan daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.